Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wato ‘yan uwa, a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna muku abin da za ku sake tabbatar da cewa shi Kur'ani gagara badau ne, littafi ne wanda ba taɓa yin irinsa ba, kuma ba za sake yin littafi irinsa ba. Wato shi Kur'ani ba kamar sauran maganganu yake ba, maganar Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wato a wannan bidiyo ɗin za ku kalli wani yaro ƙarami, yaro ƙarami ɗan ƙasan Bangladesh, ɗan ƙasan Bangladesh wanda yake fama da cutar, wato shine i'ina, baya iya yin magana sai da kyar da kyar. Wato idan zai magana da kun dai san i'ina, da kyar da kyar yana ƙiƙƙifta ido, da kyar magana yake fitowa a bakinsa. Amma subhanallah, yana cewa uzu billahi, yana fara karatun Alkur'ani, shikenan sai cutar nasa ya kau. Kai ka ce ba shi ne yake i'ina idan yana magana ba. In ya zo yana karatun Alkur'ani kuma sai kaga karatu mai kyau da sauti mai daɗi, kai ka ce da sautin mala'iku yake wannan karatu ɗin. Abin mamaki. Wato matsalarsa kawai shine ya ce a'udhu billahi ya fara karatun Alkur'ani. Yana ƙoƙari, inda ya ƙoƙari ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya fara karatun Alkur'ani, sai kaga cutar nasa ya kau, ya fara karatu mai daɗi, karatu mai kyau. Da haka ne fa ya ci wato kyauta, aka karrama sa, aka bashi wato abin nan kyauta na karrama cewa shine gwarzon karatun Alkur'ani na shekara 2000 da wato 22. Zan kuma nuna muku bidiyonsa lokacin da ya koma wato ƙasansu Bangladesh, bayan an ba sa wannan karramawa ɗin da ya koma ƙasansu Bangladesh, yadda aka tarbe sa, aka girmama sa, kai ka ce shugaban ƙasa ne. Ku tsaya ku kalli ikon Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
‘Yan uwa, kun ga ikon Allah ko? Kun ga ikon Allah. Yana cewa a'udhu billahi yana fara karatu, cutar nasa ya kau, kai ka ce dai baya i'ina. Allahu akbar. Ku ga kuma yadda aka karrama sa a ƙasarsu yayin da ya koma, yadda aka zo aka tarbe sa, kai ka ce shugaban ƙasa ne. Ku kalli yadda aka tarbe sa, sannan ƙira'an da ake a wannan bidiyo na tarbansa da sautinsa ake wannan karatu ɗin. Ku duba ku kalla.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء
Allahu akbar, Allahu akbar. Wato wannan shine Alkur'ani mai girma. Dukkan wanda ya riko da Alkur'ani, wallahi zai ga ɗaukakan duniya da lahira. Duk wanda ya riko da Alkur'ani, wannan littafi gagara badau, wallahi sai ya ga ɗaukaka duniya da kuma lahira. A nan ba dogon ta'aliki zan yi ba, kawai abin da zan ce, wannan yaron ƙalubale ne ga waɗanda wai su ba su iya karatun Alkur'ani ba. Ba su da matsalan da yaron na yake da shi, ba su da matsalan da yaron na yake da shi, ba su da matsala a harshensu. Suna zuba surutu yadda suka ga dama da harshensu, amma sun kasa iya karanta Alkur'ani mai girma. Amma ka ga yaro nan, duk da matsalan da yake da shi a harshensa, amma ya dage sai da ya zama mahiru a karatun Alkur'ani mai girma. Amma kai harshenka lafiya lau, kana zuba surutu da shi, kana karanta saƙonnin abokaninka a waya, kana karanta jarida, a'a, kana iya danna waya, kana iya lissafin kuɗi, kana iya kaza, komai ka iya. Karatun Alkur'ani ne baka iya ba, to ka shiga uku, wallahi ka shiga uku. Domin ranar tashi alkiyama kana cikin fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai su ƙara gaban Allah. Dan Allah, mutumin da manzon Allah ne kai sa ƙara gaban Allah ranar tashi alkiyama, shin bai shiga uku ya lalace ba? Manzon Allah ran tashi alkiyama, wa qala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Ran tashi alkiyama manzon Allah zai kama wasu ya kai su gaban Allah ran tashi alkiyama, ce ya Allah, wayannan sun kaurace wa Alkur'ani, sun ki karatun Alkur'ani, ba su koyi karatun Alkur'ani ba, ba su son karatun Alkur'ani. Shin ba ka jin tsoron ran tashi alkiyama ka kasance cikin wanda manzon Allah zai kai kara? Da haka yan uwa, wannan yaron ƙalubale ne ga duk waɗanda suke cewa ba su iya karatun Alkur'ani ba, su tashi su take damtse su koyi karatun Alkur'ani, shine kadai mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.